Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Tarkashin nan za dai ku da hankalin ECOWAS da Faransa da Amurka ya gagarumin matuƙar tashi yayin da suke tunanin cewa tabbas hakan su da kuma burukan su ba zai taɓa cika ba kan jamhuriyar Nijar, sakamakon manya-manyan makaman yaƙi da kuma sojojin ƙasar ta Rasha da Vladimir Putin ya turo su zuwa jamhuriyar Nijar, da kuma manya-manyan makamai waɗanda za su iya hatta kakaɓo jiragen makiya a sama. Sai dai ku ji irin korafin da ƙungiyar ECOWAS ɗin ta da kuma irin koma bayan da ta hango zai mai da ƙasar ta Nijar ɗin matuƙa suka ci gaba da mu'amala da Rasha. Haka kuma zalika dai, kamar yadda kuke kallon wannan bidiyon nan dai, shine lokacin da ƙasar ta China ta ba wa jamhuriyar Nijar dala miliyan 400 rance domin ci gaba da gudanar da wasu ayyuka a jamhuriyar Nijar, musamman ma da irin furucin da Firayim Ministan ƙasar Ali Lamine Zeine ya faɗa akan dalilin da yasa suka ciyo wannan bashin na dala miliyan 400 da kuma abubuwan ci gaban rayuwa da za su yi a jamhuriyar Nijar da wannan kuɗi. Da dai sai ku gyara zama tsaf domin ku ji irin furucin da Firayim Ministan ƙasar ya yi wa 'yan ƙasa akan wannan ciyo bashin kuɗi dalar Amurka naira miliyan 400 daga ƙasar ta China. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha ta mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahoton. Ga dai cikakkun rahotannin. Ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ko CEDEAO sun dai koka akan zuwan sojojin ƙasar ta Rasha jamhuriyar Nijar tare da makaman yaƙin da suka to da su. Ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ta ce cewa sam wannan bai kamata ba, kuma kazalika an take haƙƙin dimokuraɗiyya, domin bai kamata a ce Nijar kai tsaye ta ce za ta ci gaba da ƙulla mu'amala da Rasha ba. Kamata yi a bari domin a san yadda za a samu sulhu domin nan gaba a dawo da mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Kuma kazalika ƙungiyar ECOWAS tana ganin cewa tabbas zuwan sojojin Rasha da kuma makaman nan da aka kawo, hakan shine ke ƙara nuna kan cewa ba fa lalle ba ne Nijar ta amince ta dawo cikin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS. Kuma kazalika ganin suke fa zai yi wuya Nijar ta ɗiba ƙanƙanin lokaci domin mai da mulki ga dimokuraɗiyya. Ita dai burin ƙungiyar ECOWAS shine dai a yau a waye gari akan cewa an dawo da mulki ga fararen hula a jamhuriyar Nijar, kuma kazalika Nijar ɗin ta dawo cikin ƙungiyar ta ECOWAS. Haka zalika Amurka da Faransa san ba su ji daɗin ƙulla mu'amalar Nijar ɗin da ƙasar ta Rasha ba, yayin da mahaɗa Amurka ta ce cewa tabbas Nijar dai akwai abubuwan da take wanda bai dace ba, yayin da ta zagaya za ta fara sayarwa da Iran da makamashin uranium wanda kuma da shi ake haɗa nukiliya, wanda Amurka dai ta zargi cewa tabbas Nijar za ta yi gangancin aiwatar da haka domin nan gaba sai ta yi nadamin ƙulla mu'amalarta da Iran da kuma Rasha. Sai dai su kuma dubbannin al'umma dai a jamhuriyar Nijar kawai gani suke fa mu'amala da Iran da kuma Rasha shine abin da ya dace, musamman ma a kwanan nan yadda Iran din ta fara ta da hankalin kafuran duniya, wanda kuma duk wani musulmi a duniya mun san dole ya yi farin ciki da irin harin da ƙasar ta Iran ta kai Isra'ila.
Ta sanar da ciyo bashin kuɗi ga kamfanin man fetur na CNPC na China ta hanyar jingina wa China man fetur da Nijar ɗin za ta haƙo a tsawon shekara ɗaya a nan gaba. Gwamnatin mulkin sojan ta ce ta ɗauki wannan matakin ne domin fuskantar wasu matsaloli kamar tsaro da ke addabar ƙasar da kuma ƙaddamar da wasu ayyuka na ci gaban ƙasa da al'umma. Ko yaya al'ummar ƙasar ke ganin wannan al'amarin? Amsa a cikin wannan rahoton da wakilinmu a Yamai Gazali Abdu Tasawa ya haɗa mana.
Kuɗi tsaba miliyan 400 na dalar Amurka, kwatankwacin sefa miliyan 220,000 da 'yan kane dai gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta karɓa bashi a hannun kamfanin man fetur ɗin na CNPC na ƙasar China, wanda ke mallakar kaso 76 cikin 100 na gangar mai 110,000 da Nijar za ta dinga haƙowa a kowane yini, ta riƙe 20,000 a cikin gida, 90,000 zuwa kasuwar duniya. A ƙarƙashin wannan yarjejeniya, Nijar wacce ke da kaso 24 cikin 100 na wannan man fetur nata, za ta dinga biyan bashin kuɗin nata ne kai tsaye ga ƙasar China da man fetur ɗin nata a tsawon shekara ɗaya, tare da biyan kuɗin ruwa kaso 7 a cikin 100. Kuma Firaministan ƙasar Nijar Malam Ali Lamine Zeine ya bayyana wasu daga cikin muhimman ayyukan da suke sa ran za su yi da waɗannan kuɗaɗen bashi da suka karɓo.
Nous allons utiliser ces ressources.
Ya ce za mu yi amfani da waɗannan kuɗaɗe ta hanyar aiwatar da buƙatu mafi mahimmanci ga ƙasa. Da farko dai za mu saka su waɗannan kuɗaɗe a fannin matakan tsaro a ƙasa ta hanyar sayan makamai da za mu tsare ƙasarmu da iyakokinta. Za mu bunƙasa Kuma harkokin noma da samar da kamfanonin sarrafa kayan gona. Za mu inganta harkokin kiwon lafiyar al'umma. Kana za mu yi ƙoƙarin biyan wani kaso na basussukan ƙasa da ƙasa da ake bin ƙasar Nijar, musamman tun bayan takunkumin tattalin arzikin da aka saka mata bayan juyin mulki. Kana za mu biya wasu basussuka waɗanda 'yan kasuwa da 'yan kwangila na cikin gida suke biyar gwamnati.
Puissent évidemment rentrer dans leur
Tuni dai waɗansu ƙungiyoyin da ke goyon bayan gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar suka soma bayyana gamsuwarsu da matakin ɗaukar bashin kuɗin, wanda suka ce zai taimaka ga rage jerin matsalolin da suka dabaibaye ƙasar. Malam na Yusa Jumarau, babban magatakarar ƙungiyar MPCR, na daga cikin masu wannan goyon baya.
Lalle wanda addani ake iya ba bashi, kuma ai abin da ya sa gwamnati haka nan saboda bayan ECOWAS ta mana wannan inda ta yi muna yuma, ita ma ta bita. Yanzu yau kun gani tsunzurtan kuɗin ga da mun samu hannu wata hanya za shigo mu. To wannan duk 'yan ƙasa kamar su alfahari da shi. Yanzu abin da muke kira ga gwamnati, mutane sun ji jiki da wannan kuɗin, a yi nazari a sa su hanya ta ƙwarai, mu ci gaba da aiki.
Ko ma dai ake ciki, yanzu 'yan Nijar sun zura ido su ga ko bashin kuɗin da gwamnatin mulkin sojan ta ciyo wa Nijar ɗin a wannan karo zai taimaka ga ci gaban ƙasa da inganta rayuwar al'umma, ko kuma dai za ta ci gaba da kasancewa gidan jiya noman goje.
Dangantaka dai na ci gaba da ƙara ƙarfi tsakanin ƙasar Nijar, Mali, Burkina Faso da kuma ƙasar ta Rasha ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Vladimir Putin. Yayin da dai a cikin kwanan nan dai a ga irin manya-manyan makaman yaƙi na kakaɓo jirage, wanda za mu iya cewa tabbas Nijar ta jima ba ta samu irin waɗannan makamai ba sabbi, kuma tare da nuna musu babu wariyar launin fata ko kuma a'a nuna musu cewa abin da arzikin ƙasarsu shi ake buƙata. Ita dai Rasha, duk ƙasar da yake mu'amala da Rasha, masu sauraro za ku iya ba da bayani. Haka kuma zalika dai duk ƙasar da take mu'amala da Faransa, masu sauraro za ku iya ba da bayani. Haka zalika duk ƙasar da take mu'amala da ƙasar ta Amurka, masu sauraro kuma dai duk dai za ku iya ba da bayani. Don fa tabbas al'ummar Nijar dai sun ce cewa an jima ana ruwa ƙasa na shanyewa sakamakon irin mulkin mallaka da ƙasar ta Faransa ta jima tana a jamhuriyar Nijar. Don haka dole ne fa yanzu lokaci yayi, kuma kazalika idon su ya buɗe, a bar su su yi abin da suke so, tunda dai ƙasa tasu ce. Kuma tabbas da ce cewa demokaradiyya tana tsina na haske a jamhuriyar Nijar, da fa babu abin da zai sa 'yan Nijar su juya demokaradiyya baya. Amma sakamakon an jima ana demokaradiyya kuma babu wani abin a zo a gani, kuma kazalika an jima ana mu'amala da sojojin Amurka da sojojin Faransa, amma kuma kazalika babu abin da suka tsinana na a zo a gani. Shi yasa dai suke tunanin cewa tabbas lokaci yayi fa, kuma kazalika dan zaki ya girma ya gane inda yake masa ciwo. Hakan ne ma dai yasa al'ummar Nijar suka fito zanga-zanga a birnin Yamai akan suna buƙatar ficewar sojojin ƙasar ta Amurka kwata-kwata daga cikin jamhuriyar Nijar din, kamar yadda dai a baya suka yi a lokacin da suke buƙatar ficewan sojojin ƙasar ta Faransa. Kuma dai daga ƙarshe dai sun ci nasara, sojojin Faransa sun kama gaban su. A yanzu dai a halin da ke ciki dai sojojin Amurka sama da mutum 1,000 ne dai suke jibgi a jamhuriyar Nijar. Kuma kazalika 'yan ƙasa dai sun ce cewa ba sa buƙatar ci gaba da ƙulla mu'amala da sojojin Amurka. Sai dai kuma tabbas abin ya yi wa Amurka zafi, domin fa ba kowace ƙasa bace za ta iya nuna Amerika yatsa kuma za ta ce cewa ba ta buƙatar su. Sai kuma kwatsam ga wata ƙasa a cikin Afirka, Afirka ma dai ƙasar ta a ƙasashen Afirka ta Yamma, wato jamhuriyar Nijar, tana fito na fito da ƙasar ta Amurka akan cewa ba ta ƙaunar sojojin ta ci gaba da zama. Tuni dai Amurka dai ta ga gwara ta kwashe sojojin nata a jamhuriyar Nijar, hakan shine mafita, kuma kazalika hakan shine sulhu. Amurka dai ta bayyana kan cewa za ta fara shirye-shiryen kwashe sojojin nata nan ba da jimawa ba daga jamhuriyar Nijar din.
Ku ɗan dakata, kallo bai ƙare ba. Muna roƙon mai kallo da saurare idan na mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Ku ci gaba da kallo, za mu samu ku labarin yadda malam ya mayar ma da mai dalili raddi.
Anya ba irin abin nan ne za ya maimaituwa ba wanda suka yi ma gwamnatin marigayi Tanja Muhammadu, Allah ya ji kare, Sinawa suka labta ma ƙasar mu bashi, suka tila mata shi, aka yi matatan man fetur da har yanzu ga yanan mun kasa biyan shi. Sunan muna da man fetur ne, amma Sinawa suke cin mori abinsu. Wuri na gugar wuri har miliyan 400 na dala Amerika, kwatankwacin sefa miliyan 246.6, wanda kuma za a biyan shi cikin watanni 12, kenan shekara guda, da sharaɗin biyan kashi 7% a matsayin kuɗin ruwa. Abin da yake ya saba ma ƙa'idodin amsa bashi ko ramce.
Na ƙasa da ƙasa wanda ko za a sa abin da ake kira intérêt, to cilas wajibi gar ya wuce 1.5% na abin da aka ramta. Kuma sa'an nan ana bayar da lamuni shekara 1 zuwa 2 ko abin da ya kama da haka kakin ku kimtsa ku shirya. To akwai jerin tambayoyi da ke buƙatar amsa a game da wannan karan aiki da waɗannan marasa kishin ƙasa suka yi na ƙara gurkwanar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. A yau Talata ce, yau Thulatha, mardi 16 ga watan 4 miladiya 2024. To ‘yan uwa musulmi dai kun ji haushin da marasa dalili yake nan ga yi. An zo an ciwo bashi, bwala bwala dai ga sunan dai magunguna waɗanda yake yi na zalunci da ƙazahi ga ainihin wato ƙasarsa. Alhali waɗannan bayan Allah sun haɗi dalilin da yasa za a amso waɗannan kuɗaɗe. Sa'annan kuma ga abin da za a yi da su. Ba za ka tugumi mutum akan cewa ya yi zalunci ko mai zuwa zalunci ne ba, sai lokacin da abin da ya amso bai yi aikin da ya ce za shi da shi ba, to a wannan lokaci ne a musulunce za ka iya hitowa ka tugumi mutum. Amma da jin bayanin an ce za a amso kuɗi, za a yi magana ta man fetur na shekara guda, ya hau yana haushi, da shi da karnan farauta 'yan siyasa 'yan tarayya iri ne, saboda mi? Saboda maras dalili ya ɗauki cewa kowane mutum kamar yadda suke haka nan na shike, domin su ba mutanen kirki ne ba. Su azzalumai ne masu cutar talakawa, masu cin dukiyar ƙasa. Saboda haka duk inda sun ji magana ta kuɗi sai su sa a cikin rayukansu kamar dai yadda suke haka nan na kowa yake, tunda su ya amso kakkasawa ne ake yi a raba kowane a bashi nashi, kamar yadda shi ma aka bashi jika 700 duk wata da makamantan irin shi dai azzalumai wanda suka ci amanar talakawa, kuma talakawa sun bar ku da Allah, kuma Allah sai ya isar ma talakawa Nijar akan zaluncin da kuka yi musu. Sa'an nan kuma ya karkata akala ɓangaren mai girma shugaban ƙasa Tanja Mamadu, Allah shi mai rahama, Allah ya ji ƙanshi. Wai an kawa musu matatan mai amma ƙasar China ita ce ga cin amfani. Kai yanzu in ba dan da kake ɗebabben albarka ba wanda Allah ya hita da baya gare sa, in ba dan Tanja ba kuna iskewan mai a cikin wannan ƙasa taku, har ku samu inda za ku zayin zalunci. Ganga nawa kuka hiddowa lokacin mulkin ku? Nawa kun ce? 20,000. Yanzu dubu nawa aka samu? Ganga 100,000 da wani abu aka samu. Wa'yancan ganga 80,000 ina kuka yi da su? Ina motocin da aka loda mamai suna shiga a cikin Najeriya? Wa ke sata wannan mai? Duk ba kuna babarta yayi maciya amana. Eh? Yau duk akwai wanda ya ceci ƙasar Nijar kamar Tanja Mamadu, wanda yau za ka hito wai kana haɗe inda kuna iya gina mai. Ɗebabben albarka da Allah ya hita da baya gare ka. Kamance da tsohon shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, tsohon shugaban ƙasa, shi na da kai ne ya ce 'yan tarayya sun yi sata, sun ci dukiyar talakawa, ko kamance a tuna maka munafiki. Saboda haka su kowane lokaci da sun ji magana kuɗi sai hankalinsu ya tashi, tsutsar kansu ta tashi, suna tunanin kamar yadda zuciyoyinsu suke na handama da ɓaɓɓakiyar da dukiyar talakawa, haka nan na kowa shiki. Shi yasa da suka ji magana an ce za a amsa kuɗi sai suna ganin kawai zakwana za a raba a kasa bisa ga tebur kowa shi kwasa a wace kamar yadda su suke yi. To Allah ya ishe ku. Kuma kai na abba mai kishin ƙasa ba, kai na azzalumi, kuma wallahi in ka mutu a cikin wannan hali mata mai tatal jahiliya zaka mutu ba akan musulunci ba. Game da iri yadda kake gina ma ƙasar karamu saboda ɗan abin da kake samu, ɗan abin da kake samu bai taka kara ya karya ba.
Jika 700 kin da aka baka wai duk wata, saboda suna ka koma ganga kana yaƙin ƙasarka. Kullum sai ka ƙirƙiro ƙarya ka jingina da ƙasarka. Allah da shi ɗebe ma albarka. Allah shi walaƙantar da kai. Allah ya ƙasƙantar da kai. Allah ya tozarta ka kamar yadda kake ƙoƙarin tozarta wannan ƙasa ta Nijar. Allah ka gaggauta ma saka ma 'yan Nijar akan wannan fasiki maras dalili. Allah ka gaggauta saka ma wa'annan shugabanni akan wannan fasiki maras dalili. Ya Allah, kai ne kace a yi biyayya ga shugabannin dukkan ba jagoranci a rayuwar duniya. Wannan bawa naka ya butulce ma jagorancin da ka bayar. Ya Allah, ka gaggauta ɗaukan mataki a kan shi da dukkan ire-irensa waɗanda suke soki burutsu a cikin wannan mulki. Allah ya ƙasƙantar da ku, Allah ya walaƙantar da ku, Allah ya tsine muku albarka, Allah ya tozarta ku kamar yadda kuke ƙoƙarin tozarta wannan ƙasa ta Nijar. Saboda haka Allah ya riga ya ishe ku, kuma ƙasƙanci yanzu kuka fara gani. Yanzu kuka fara ganin ƙasƙanci. Ai sata kun gama yin sata. Wa ya saci dukiya kamar ku? 'Yan tarayya ai su ne an mayya mayyan bare original na gidan gaba. Kuma Allah ba zai bar ku ba wallahi. Duk dukiyar da kuka tara ta talakawa sai kun canye ta a ƙasƙance, sa'an nan Allah shi walaƙaita shi ku. Eh, ba kuna ganin kamar kun tara ba? Kun tara, kun tara, kun tara, kuna ganin kamar shikenan da ku da talauci har abada. Hey, wallahi jahili bai san halin Allah ba. To babu laihi. Allah madaukakin sarki yana talala. Inna Allah la yumli lizalim hatta idza akhadhahu fa idza akhadhahu lam yuflituhu. Allah yana jinkiri ga azzalimi yayi maka talala. Kana ganin kamar dai zaka tsira. Rada tashi ɗaya rana sai shi baka ɗab. Wallahi ba za ka iya kumcewa ba. Saboda haka wannan fasiki Allah ka gaggauta ɗaukan mataki akan shi kamar yadda yake ƙoƙarin tozarta wannan ƙasa mai albarka ta Nijar. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, babu yadda za ka iya ɓata wannan majalisa ta ceton ƙasa ga talakawan Nijar. Sun rige sun gani a ƙasa, kuma sun ga ƙasa na ci gaba, kuma sun ga ƙasa tana kai mataki inda za ta ɗaga tutar ta duniya ta san da ƙasar Nijar. Amma su ba haka suke buƙata ba. Abinda suke so kullum ƙasar Nijar ta zamna a cikin talauci, wanda za su zanta ya ƙasashe waje suna yiwa bara, suna zakkuwa suna kasawa bisa ga tebur suna kwashewa. To Allah ya ishe ku.